Gwamna yana magana akan waɗanda suke ɗaukar doka a hannu ne. Idan sun hana Salatul Fati, to idan sun zo gari fa, su duk wanda ya karanta hukunci suke, suna ɗaukar makami, suna ɗaukar hukunci. Mu ko duk gashi nan a garuruwan mu, maƙotan mu, ko ina suna Salatul Fatin. Iya abin da muke iya yi na jarumta shine za mu zo mu ce karanta ta biɗa ne, shirka ne, kafirci ne. Za mu karantar da mutane, za mu gaya musu wannan Salatul Fatin ana da'awar tafi Alƙur'ani. Duk wanda i da'awar wani abu ya fi Alƙur'ani, arne ne, mushriki ne. Muna faɗa lungu da saƙo akan haka, a dake mu akan haka, a zage mu akan haka, a jefe mu. In ɗaukar makami ne, a tarihin ƙungiyar Izala ma 'yan bida'a su suka ɗau mataki, su suka ɗau makami akan su ne suka ɗau makami akan ahlus sunna. Ba ahlus sunna bane suka ɗau makami akan wato ainihin akan wa, akan 'yan bida'a. Bismillahir rahmanir rahim. Wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A tsokaci ne zan yi akan abin da ya shafi maganganu da Malam Baffa Hotoro ya yi, Allah ya saka mai da alkhairi, akan gwamnan Niger. A tsakani da Allah, ni ma ina tare da bayanan da Malam Baffa Hotoro ya yi 100%, kuma ina da ra'ayi irin nashi da fahimta irin tashi akan bayanin da i akan matsalar mai girma gwamnan Niger. Domin ni tun da na ga bidiyon, na saurare shi daga farko har ƙarshe, mutane sun tutturo min direct, na yi ta nazarinsa, na yi ta bincike. Gaskiya in dai mutum ya so yi ma gwamnan jihar Niger adalci, zai fahimci ba da ahlus sunna yake ba, musamman waɗanda ake kira ahlus sunna a Najeriya, mabiya ƙungiyar Izala da sauran kashe-kashen mu waɗanda muke da ɓangarori kamar Salafiya da sauransu. Gaskiya ba da mu yake ba. Wallahi ni tun ban ainihin ji kalaman Baffa Hotoro ba ina da wannan fahimtar. To amma da yawa musasa daga cikin ahlus sunnan mu sun fusata, sun fito sun yi maganganu masu kaushi akan gwamna. Wasu daga cikin 'yan ɗariƙu su ma da bakinsa yake wari, su ma sun fito sun yi maganganu akan ahlus sunna, suna ganin mai girma gwamna kamar yana goyon bayan su. Gaskiya wani abu ne ya faru, gwamna yana magana akan Lakurawa ne, kuma ya dace, ya zama wajibi ne ma mu fito mu nuna mu barranta kanmu da Lakurawa kamar yadda muke barranta kanmu da 'yan Boko Haram da ISIS da sauransu, domin suna da wata siffa ne daga cikin irin siffofinmu, kamar yadda wancan sakaran yaron yake bayani na Bauchi, yake ƙoƙarin alaƙanta mu da ta'addanci. Mu ahlus sunna a Najeriya, 'yan izalanmu da 'yan salafiyanmu da ma waɗanda ba su jingina kansu da kowace ƙungiya daga cikinmu, ba mu tare da aƙida da aiki irin na Boko Haram, ba mu tare da aiki da aƙida irin na Lakurawa. Ko da abin da su Abul Fatahi suke faɗa cewa ai istidlalinmu, maƙurar tuƙewarmu da mu da su duk abu guda ne. To idan da wannan shine ma'aunin da za a nuna cewa mu ma 'yan Boko Haram ne ko Lakurawa ne, dan suna kafa hujja da littattafan Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, da littattafan wato ainihin Shekul Islam Ibn Taimiyya, Imamu Abdul Wahab, dan suna kafa hujja da littattafansu, wanda mu a gurin waɗannan littattafai namu ne. Idan wannan shine dalilin da yasa za a jingina mu da su, to ai waɗannan littafan dukkaninsu su ma kuma suna kafa hujja ne da Alƙur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kenan da sai a ce Alƙur'ani shi ya koyar, sunnar manzon Allah ko sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suka koyar, kaga ba zai yiwu ba, domin ai waɗannan littattafan dukkaninsu an gina su ne ƙarƙashin fahimtar Alƙur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kowanne littafi in ka bi, zaka samu ayoyin Alƙur'ani a ciki, zaka samu hadisan Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. To yanzu dan ana kafa hujja da ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi, sai ya zama hujja na yin wato ainihin Boko Haram, hujja na yin lakuranci, hujja na yin ISIS, hujja na ka ɗau makami ka ƙona masallaci, ka ƙona mai sallah? A'a, wannan ba dalili ba ne, ba dalili ba ne. Da sai a tuhumi Ƙur'ani, amma ba dalili ba ne. A'a, shin wannan mai fassarar wanda ya ɗau Alƙur'ani, shin ya fassara shi, ya kafa hujja da shi irin hujja da fassarar da magabata suka yi? A'a, wanda ya ɗau littattafan Ibn Taymiyya da littattafan Imam Ahlus Sunna wal Jama'a da sauransu da littattafan magabatanmu, shin ya fassara a yadda magabata suke fassarawa? Ya fassara su a yadda malamai waɗanda suka san aƙidar suke fassara, ko ya fassara a bisa ra'ayin kansa? A fahimtar mu, mu Ahlus Sunnan Najeriya, mu 'yan izalan Najeriya da salafiyan mu duka, duk wanda ka gani yana da'awar sunna yana Boko Haram, ko yana da'awar ISIS yana sunna yana ISIS ko Lakurawa, wato bai fahimci Alƙur'ani ba, bai fahimci sunna ba, bai fahimci littattafanmu na aƙida ba. Wannan shine ƙa'ida. Kuma gwamnan Neja ya sani, hatta 'yan ɗariƙun ƙasar nan sun sani. Kafin su fito su yaƙe su, mu ne muka fara fitowa muka yaƙe su. Kafin wani ɗan ɗariƙa ya zo ya ce aƙidar Boko Haram ta saɓa wa Alƙur'ani da sunna, Ahlus Sunna ɗin su suka fara fitowa suka barranta kansu da aƙidar Boko Haram, su kuma nuna cewa wannan aƙidar ta saɓa wa karantarwar Alƙur'ani, ta kuma saɓa wa karantarwar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowa ya sani a ƙasar nan. Malam Ja'far, Allah ya gafarta masa, yana cikin wanda ya fito na fito da wannan aƙidar ta Boko Haram. Ana da zargi mai ƙarfi ma akan cewa su suka kashe shi. Malam Albani Zaria yana cikin wanda ya fito na fito da wannan aƙidar, ana zargin ma su suka kashe shi. Su Dr. Idris Abdulaziz suna cikin wanda suka fito na fito da wannan aƙidar. Su Isa Ibrahim, Professor Isa Ibrahim Ali Pantami suna cikin wanda suka fito suka yi fito na fito da wannan aƙidar, da sauran malaman sunna. Ƙungiyar Izala ba ta yadda ba, tana daga cikin ƙungiyoyin da ta zaga lungu da saƙo ta riƙa yaƙar wannan aƙidar. Ashe gwamnatin Neja in ta yi maganar Lakurawa, ta yi maganar 'yan ISIS, ta yi maganar 'yan Boko Haram da suke shigowa gari su ɗau makami, su sa doka, su ɗau bulala, ba da ƙungiyar Izala suke ba, ba kuma da Ahlus Sunna. Dan mu ba mu taɓa ɗaukar makami. Yana daga cikin abin da yake mani'u a aƙidar mu ta Ahlus Sunna shine baka ɗaukar makami kai ba gwamnati ba. Wannan yasa in mutum zai Salatul Fati so 1000, ba za mu ɗau makami akan shi ba, saboda mu ba gwamnati ba ne. Wannan shine aƙidar da muke akai. Su Malam Baffa Hotoro, kowa ya san akan haka suka shahara. Shi yasa ni da i wannan magana ban kalli bambance bambance da muke da shi ba, na fahimci bayanin sa gaskiya ne tsantsa, kuma ina tare da shi 100% a wannan ra'ayin, a wannan fahimtar da wasu abubuwa ba. Da haka gaskiyar magana, Ahlus Sunnan musu natsu su kuma lura, mu ba 'yan Boko Haram ba ne, mu ba Lakurawa ba ne. Domin gwamna yana magana akan waɗanda suke ɗaukar doka a hannu ne. Idan sun hana Salatul Fati, to idan sun zo gari fa, su duk wanda ya karanta hukunci suke, suna ɗaukar makami, suna ɗaukar hukunci. Mu ko duk gashi nan a garuruwan mu, maƙotan mu, ko ina suna Salatul Fatin. Iya abin da muke iya yi na jarumta shine za mu zo mu ce karanta ta biɗa ne, shirka ne, kafirci ne. Za mu karantar da mutane, za mu gaya musu wannan Salatul Fatih ana da'awar tafi Alƙur'ani. Duk wanda i da'awar wani abu ya fi Alƙur'ani, arne ne, mushriki ne. Muna faɗa lungu da saƙo akan haka, a dake mu akan haka, a zage mu akan haka, a jefe mu. In ɗaukar makami ne, a tarihin ƙungiyar Izala ma 'yan bida'a su suka ɗau mataki, su suka ɗau makami akan su ne suka ɗau makami akan Ahlus Sunna, ba Ahlus Sunna ba ne suka ɗau makami akan wato ainihin akan wa, akan 'yan bida'a. Yawwa, a tarihi Izala kowa ya ga irin wahalar da Izala ta sha, ta je lungu da saƙo a kore ta, a yi kaza da sauransu. Amma ban tunanin gaskiya a ce wai gwamnan Naija wai da Ahlus Sunna 'yan Izala yake. A'a, masu siffanta kansu da Ahlus Sunna, waɗanda Ahlus Sunnan Najeriya ma.
da na duniya sun barranta da su, to da su gwamna yake. Su ne Lakurawa da suke a jihar Niger da 'yan Boko Haram, kuma kowa ya san akwai su. Da su gwamna yake, kuma yadda gwamna ya barranta kansa da su, mu kanmu muna barranta kanmu da su, ba mu tare da su. Da haka kar ku je ku shiga Malakurawa faɗa. Ahlus sunna musu ya tara, kar su je su shiga Malakura faɗa. Aƙidar su daban, tamu daban. Kuma dan suna karanta littattafan da mu muke karanta ba shi ke nuni cewa wato ainihin aƙidar mu guda ba. Suna karanta su amma ba bisa haƙƙi ba, bi ma'ana domin ba sa komawa ga fahimtar magabata, ba su karanta su kuma gaban malamai ba. Wannan yasa duk wanda ya karatun aƙida gaban malami ba zai samu irin fahimtar da suke da ita ba. Wannan shine ta ɗau makami akan mutane, kai ba gwamnati ba. Wannan ya saba wa karantarwar mu, ya saba wa aƙidar ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Fito na fito da gwamnati, ɗaukar makami kai ba gwamnati ba akan ɗan uwanka, akan wanda bai bi ba, wannan aikin hukuma ne. Mu karantarwa shine aikin mu. Da haka tsakani da Allah, mai girma gwamnan jihar Naija adalci, kuma mu kula kan mu taya Lakurawa faɗa. Yawwa, yan bid'a kuma da suke ganin a'a, waɗannan wai mun haɗu akan kaza, ƙarya suke yi. Su ma da sai mu ce ai mun haɗu da su akan Alƙur'ani da Sunna, tunda yanzu ka ai suna ganin ai Salatul Fatima, suna ganin ana iya tsuntsunto ta a Qur'ani. To kaga ai da sai mu ce mu ma da ku mun haɗu a Qur'ani da Sunna. Da haka kenan Qur'ani da Sunna shine abin tuhuma na farko. Wannan shine iyaka kawai. Waɗancan suna suka Salatul Fati, mu ma muna sukar ta saboda ba ta da asali. Yawwa, hauro da ita aka yi. Allah bai faɗe ta ba, Annabi Muhammadu bai faɗa ba da harshensa, sahabban Annabi kaf ɗinsu tun daga darajar Sayyidina Abubakar har zuwa sahabi na ƙarshe ba su san Salatul Fati ba, ba su taɓa karanta ta ba. Imamu Maliku bai san ta ba, Abu Hanifa bai san Salatul Fati ba, Imamu Shafi'i, Ahmadu bin duk wani mutumin ƙwarai nagartacce a tarihin duniya bai san ta ba. Ko magana ɗaurin aure da gwamna yake yi, duk sahabban Annabi da tabi'ai da tabi'u tabi'ina duk ba da Salatul Fati aka ɗaura auren su ba. Shi kanshi Tijjanin ba da Salatul Fati aka ɗaura auren uwarsa ba. Ya kamata gwamnan ne ya sani, in dai rashin ɗaura aure da Salatul Fati ne, to ya kamata ya tuhumi auren uwar shi wanda ya kawo Salatul Fati, shi ma auren uwarsa, mahaifiyarsa kenan, ba zaginsa ne ba, shi ma auren mahaifiyarsa ba da Salatul Fatin aka zo aka ɗaura ba, don lokacin babu salatin, babu. Yauwa, da haka in wannan abin suka ne, to ya kamata a soki hatta auren shi kan shi mahaifiyar Tijjani da mahaifinsa, domin lokacin babu Salatul Fatin. Ya kamata gwamnan Niger ya gane wannan. In dan rashin asali, to Salatul Fati ba ta da asali. Wannan maganar haka take, ba ta da asali, ba ta da asali. Yauwa, shegiya ce mara uwa mara uba. Eh, ba ta da uwa, ba ta da uba. Eh, shegiya ce, haihuwarta ai akan hanya a mafarki. Ya kamata gwamnan Niger ya san wannan, amma dan mu ba da mu yake ba. Allahu ta'ala a'lam, wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum.